Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Yana isa falo ya yi turus saboda tsananin kaɗuwa da mamaki bisa abin da ya arba da shi. Ba wani abu ya gani ba face Yarima Zamaru zaune a kan kujera cikin shigar yaƙi, ya harɗa ƙafafu ɗaya kan ɗaya, yana kallonsa cikin murmushi. Abu na farko da ya ɗaure masa kai shine, yaya aka yi Zamaru ya riga shi zuwa nan, alhalin a can gidan sarauta ya bar shi, kuma yaushe ma ya canja kayansa har ya zo nan ɗin? Kawai sai Amzat ya baiwa kansa amsa ya ce, tabbas wannan al'amari ne na tsafi. Cikin alamun fushi sarkin yaƙi ya dubi Yarima Zamaru ya ce, ina iyalina? Tuni jikina ya bani cewar wani abu makamancin wannan sai ya faru, kuma yanzu ne na tabbatar da cewar kana da hannu akan ciwon da ya samu sarki, wanda ya zama sanadiyar ajalinsa. Lokacin da Yarima Zamaru ya ji wannan batu, sai ya bushe da mahaukaciyar dariya. Lokaci guda kuma ya turɓuna fuskar sai ce, ina son mutum mai kaifin ƙwaƙwalwa da hasashe irinka. Tabbas duk abin da ka faɗa haka yake, gaskiya ne. Ni ne na kashe sarki domin na sami wannan karagar mulki wacce ta gagare ni tsawon shekaru. Ban zo nan domin mu yi doguwar magana ba, na zo ne domin na sanar da kai cewar iyalinka suna hannunmu, kuma mun ɓoye su a inda babu wanda ya isa ya gansu ko ya ɗauko su face mu da kanmu. Ina son yanzu take ka ɗebi dakaru 600,000 a cikin shigar ɓadda kamanni, ku nufe jejin nan na bayan gari, ku tari Gimbiya Shamilat tare da dakarun mahaifinta waɗanda suka yi mata rakiya zuwa nan birnin. Ina son duk yadda za a yi ka kashe su gaba ɗayansu, ban son mutum ɗaya ya tsira. Da jaririn da ta haifa, ku tabbatar da cewar kun kashe shi. Idan kuka yi wannan aiki daidai, zan dawo maka da iyalanka gobe da safe. Idan kuma ka ƙi bin umarnina, gawar iyalanka za mu kawo maka. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Kuma shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Ko da gama faɗin hakan, sai Yarima Zamaru ya yi girgiza, ya ɓace ɓat, yana mai ƙyalƙyala dariya tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Na fa sarkin yaƙi Amzat ya ɗimauce kuma ya fusata ainan, bai san sa'ad da ya kurma uban ihu ba, kuma ya fashe da matsanancin kuka saboda tsananin baƙin ciki da takaici. Daga can sai ya juya da sauri a guje ya koma ƙofar gida, ya kama dokinsa ya hau, ya zabure shi da gudun tsiya. A can daji kuwa, Gimbiya Shamilat na zaune a cikin keken doki rungume da jaririnta. Dakaru sun kewaye ta gaba da baya, dama da hagu. Ana tafiya saboda kwarjinin waɗannan dakaru da irin kayan yaƙin da suke ɗauke da su. Babu abin da zai gansu bai yi shakkar su ba. Da yake duhu yayi, gaba ɗayan dakarun sun kunna fitilun itace don haska hanya ta yi haske. Sai sauri ake ta yi saboda an san cewa saura bai fi tafiyar rabin sa'a ba a iso birnin Madinatul Hashwar. A wani lokaci ne Shamilat na cikin tsananin farin ciki, sai yawan kallon jaririnta take yi tana murmushi saboda ganin cewa a yau ne Sarki Hisham zai ga ɗan cikinsa da idonsa. Abin da ya shafe shekara da shekaru yana bar abin da ya shafe shekara da shekaru yana burin gani bai gani ba. Saboda tsakuwar da ta yi ta ga an isa cikin gari, har umarni take bayarwa akan a ƙara wa dawakai ƙaimi. Nan fa aka ci gaba da gudu kai ka ce hari za a kai. Kaico, rashin sani ya fi dare duhu. Ashe waɗannan zuga ba su san cewa mahallaka suke kai kansu ba. Lokacin da tawagar Gimbiya Shamilat suka iso daidai wani fili mai faɗi wanda tsakaninsa da ƙarshen dajin bai wuce zira'i 40 ba, sai kawai suka ji ana yi musu ruwan kibiyoyi ta gabas da yamma, kudu da arewa. Wayyo, ajali idan ya kira sai an amsa, babu makawa. Nan fa dakaru da dawakai suka rinka ihu da haniniya suna zubewa ƙasa matattu. Kafin su ankara an kashe kaso ɗaya a cikin kaso uku. Ita kanta Gimbiya Shamilat ta ga matuƙar tashin hankali, domin ta gefen idanunta da kunnuwanta kibiyoyi suka rinka giftawa. Da ƙyar aka sami wasu zaƙwaƙƙuran mayaƙa suka rinka kaɗa kibiyoyin da ake harbo mata da takubbansu. A sanar da kuma dakarun suka yi wata irin dabara.
Waɗanda ke da garkuwoyi sai suka yi ƙawanya a tsakiya suka ƙara sama da ƙasansu. Aka sanya Gimbiya Shamilat da sauran dakarun a tsakiyar da'irar. Duk da haka sai da aka ci gaba da harbo kibiyoyin har zuwa tsawon lokaci. A wani lokaci jaririn Shamilat na ta faman kuka, ita ma Gimbiya tana ta kukan. Sai da aka daina harbo kibiyoyin sannan shugaban dakarun ya dubi Gimbiya Shamilat ya ce, "Ranke daɗe, yanzu me abin yi? Ba mu ga waɗanda suke kawo mana wannan hari ba har yanzu, domin sun ɓoye ne a cikin duhuwar bishiyoyi. Shin za mu ci gaba da tunkarar birnin Madinatul Hashwar ne, wanda tazarar mu da shi a yanzu bata wuce zira'i 40 ba, ko kuwa za mu yi ƙoƙarin komawa da baya ne domin mu tsirar da rayuwarki da ta wannan yaron naki?" Sada shugaban dakarun ya zo nan a zancensa sai hawaye ya zubo wa Gimbiya a lokacin da zuciyarta ta buga da ƙarfi kuma tsoro ya shige ta. Kawai sai ta dubi shugaban dakarun ta ce, "Sarki Hisham ya faɗi." Cikin kaɗuwa shugaban dakarun ya dube ta ya ce, "Ranke daɗe, ya aka yi kika sani?" Shamilat ta fara zubar da hawaye ta ce, "Inda mijina yana rai babu yadda za a yi a tare mu akan iyakarsa domin a hallaka mu. Abu ne mai haɗarin gaske mu ci gaba da tunkarar cikin birnin nan yanzu. Kawai mu yi ƙoƙarin komawa da baya, in mun yi sa'a mun tsira da ranmu." Kafin Gimbiya ta gama rufe bakinta sai kawai suka ji sukuwar dawakai an durfafo su. Kafin su yi wani yunƙuri, dakarun masu yawan gaske ninkin su su uku sun yi musu ƙawanya. Gimbiya Shamilat ta fito daga cikin keken dokinta a fusace riƙe da jaririnta domin ta ga ko su wane ne waɗannan dakaru da suka kawo musu hari. Kawai sai ta ga ashe dakarun sun yi shiga ne irin ta baƙaƙen kaya, ba shigar kayan yaƙin dakarun birnin Madinatul Hashwar ba, kuma duk sun rufe fuskokinsu da baƙin ƙyalle, idanunsu kaɗai ake gani. A daidai wannan lokaci ne shugaban dakarun Gimbiya ya rugo gare ta ya dube ta cikin alamun tsananin tsoro da damuwa ya ce, "Haba ya shugabata, yaya za ki fito fili haka gaban waɗannan maƙiya alhalin muna kare rayuwarki da ta jaririnki?" Shamilat ta ajiye zuciya ta ce, "Ai zancen kare ni da jaririna ya ƙare. Ka dubi waɗannan dakaru ka gani. Ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, kuma ba za mu iya guje musu ba. Duk mutuwa za mu yi. Ni kawai yanzu ina son na san wanda ya turo a kashe mu kafin na mutu, domin ba na son na mutu cikin wasu wasi." Ko da faɗin hakan sai Gimbiya Shamilat ta dubi waɗannan dakaru masu baƙaƙen tufafi ta daka musu tsawa ta ce, "Ku su waye kuma waye ya turo ku ku kashe ni?" Da jin wannan tambaya sai baƙaƙen dakarun suka dare, shugabansu ya ratsu ta tsakiyarsu ya matso kusa da ita ya tsaya, duk da cewar fuskarsa a rufe take, idanunsa kaɗai ake gani. Sai da Gimbiya Shamilat ta shaida kowane ne, nan take hawaye ya zubo daga cikin idanunta ta dube shi ta ce, "Ya kai Amzat, yanzu da kai za a haɗa baki a ci amanar mijina? Yanzu ashe dama za ka iya yi wa sarki butulci? Ashe za ka iya mancewa da duk irin halaccin da ya maka a rayuwa?" Sada Shamilat ta zo nan a zancenta sai sarkin yaƙi Amzat ya kwaye fuskarsa a lokacin da suka ƙura wa juna idanu shi da ita. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ce uffan ba, sannan Amzat ya ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, idan ban bi umarnin ba ni ma zan rasa matata da ɗana." Ko da haka sai Shamilat ta fashe da kuka ta ce, "Haka ne, rai bai fi rai ba, amma kafin ku kashe mu ina son ka faɗa min iyakar gaskiyarka, menene ya faru ga mijina?" Da zuwa nan tambaya sai hawaye ya sake zubowa sarkin yaƙi Amzat ya ce, "Mijinki ya mutu." Ko da haka sai jiri ya ɗebi Shamilat ta yanke jiki za ta faɗi ƙasa. Cikin zafin nama Amzat ya daka tsalle ya dara a gabanta ya tallafe ta tare da jaririnta, yana mai baiwa dakarunsa umarnin su hallaka dakarun Gimbiya. Kaico ajali ba a sa masa rana. Nan nan duk dakarun Amzat. Nan da nan dakarun Amzat suka kama ragargazar dakarun Shamilat. Wuri ya rigitse, banda ihu mazaje babu abin da mutum ke ji. Duk da cewar sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sai da aka jima ana gumurzu. A ƙarshe dai ragas aka yi. Aka ƙarar da gaba ɗayan dakarun kowane ɓangare. Ya zama na cewa babu ɗaya da ya rage a rai face sarkin yaƙi Amzat. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, idanunta suka buɗe tana mai gani dishi-dishi. Idanunta na washewa ta yi arba da sarkin yaƙi Amzat a zaune dab da ita rungume da jaririnta. Gaba ɗayan dakarun da ke wajen na kwance a ƙasa sun zama gawa. Shamilat ta miƙe tsaye zumbur ta ruga zuwa wajen Amzat ta miƙo hannayenta da nufin ta karɓi jaririnta, amma sai ya tokare ta da ƙofar takwabinsa a ƙirjinta.
Ya ce, "Ya shugabata, ki sani cewa Yarima Zamaru ya umarce ni da na kashe ku, ke da jaririnki, in ba haka ba kuwa sai ya kashe matata da ɗana. Ba zan iya kashe ku ba, domin idan na haka na ci amana." Ko da ya zo nan a zancensa, sai ya durƙusa bisa gwiwansa a gaban Shamilat a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya ce, "Ina roƙonki da ke bar garin nan, kuma kar ki koma birnin Madinatul Hashwar, kuma kar ki koma birnin Darul Hushush. Ki sanar da mahaifinki abin da ya faru, domin kina gaya masa zai ce zai yaƙi Sarki Zamaru. Kuma kin sani cewa mayaƙanmu sun ninka nasa sau 10 da yawa da ƙarfin makami." Cikin tsananin baƙin ciki Shamila ta fashe da kuka kamar ba za ta daina ba. Daga can sai ta ɗago kai, idanunta sun yi sharkaf da hawaye, ta ce, "Shikenan, ka bani ɗana, na yi alƙawarin zan tafi zuwa wata nahiyar daban na reni ɗana a can. Har abada ba zan dawo nan ba, kuma ba zan taɓa gaya wa ɗana matsayinsa ba." Ko da wannan batu sai hawaye ya zo wa sarkin yaƙi Amzat, ya dube ta ce, "Ba zan iya baki Yarima ki tafi da shi ba." Cikin razana Shamilat ta ce, "Yanzu kana nufin za ka raba ni da ɗana kenan, wanda shi kaɗai ne abin da ya rage mini a duniya?" Amzat ya ce, "Ƙwarai kuwa, domin barinsa a wajenki ba ƙaramin haɗari ba ne. Na yi miki alkawari zan reni wannan yaro a cikin birnin Madinatul Ashwar, kuma da karagal mulkinsa. Kusa da karagal mulkinsa, ba tare da ya san ko shi wane ne ba, kuma komai daren daɗewa. In dai kina raye, yana raye, ni ma ina raye, sai na sada ku. Zan tsirar da lafiyarsa da ransa kamar yadda na tsara na mahaifinsa. Wannan shi ne kaɗai gatan da zan iya yi wa kanmu da wannan jariri, idan har muna son mu tsira da rayukanmu." Sada sarkin yaƙi Hamzat ya zo nan a zancensa, sai Shamila ta sake fashewa da kuka. Daga can sai ta matso dab da Amzat, ta shafa kan jaririn, ta sumbanci goshinsa. Sannan kuma ta ciro wata laya da ke wuyanta, ta ɗaura ta a wuyan jaririn. Ta dubi Amzat ta ce, "Ina da laya irin wannan sak, don haka ka gaya wa ɗana cewar duk ranar da ya gama irin wannan laya ba wata bace face mahaifiyarsa." Ko da gama faɗin hakan sai ta karɓi jaririnta ta rungume shi a ƙirjinta, ta sake fashewa da kuka. Al'amarin da ya karyar da zuciyar sarkin yaƙi kenan, ya ji ya kamu da tsananin tausayinta fiye da koyaushe. Sai da ta jima a ƙanƙame da jaririn, sannan sarkin yaƙi ya karɓe shi. Ta tafi zuwa inda keken dokinta yake, tana waigen jaririn nata, tana zubar da hawaye. Haka dai ta je ta zauna a kan keken dokin, ta sakarwa dawakan linzami, suka zabura da gudu suka nausa da ita cikin daji. Suka nufi wani ɓangare daban wanda bai shafi nahiyar ba gaba ɗaya. A sanar ne shi ma sarkin yaƙi Amzat ya tafi da jaririn zuwa inda dokinsa yake, ya kama ya hau, ya nufi hanyar da za ta kai shi cikin Madinatul Hashwar. A lokacin da yake ɓacewa a cikin duhun daren, tun kafin sarkin yaƙi ya iso ƙofar shiga gari, ya ɓoye jaririn a bayansa tamkar baya ɗauke da komai. Kawai ya wuce gaba. Aikwa yana isowa bakin ƙofar sai masu gadin suka tare shi saboda ba su gane shi ba. Sakamakon yana sanye ne da baƙaƙen kaya, kuma ba su ga sa'ad da ya fice daga cikin garin ba. Tare da dubbannan dakarunsa, saboda ta wata ɓarauniyar hanya suka fice. Masu gadin na tare shi sai ya sauri ya buɗe fuskarsa don kada su ɓata masa lokaci. Ko da suka dallara fuskarsa da madubi suka ga shi ne, sai suka yi sauri suka buɗe masa ƙofa. Ya shigo suna masu binsa da kallo cikin alamun tsananin mamaki, domin su dai ba su ga lokacin da ya fita daga cikin garin ba, kuma tun da suka gan shi a cikin shiga ta baƙaƙen kaya, lallai sun san cewa wani aiki ne na sirri ya je ya gabatar. Amzat na shiga cikin gari bai zame ko ina ba sai gidan wata karuwa wacce ake kira Kimaratu. A wani lokaci dare ya fara nisawa kuma sawu ya ɗauke, ba a jin sautin komai face haushin karnuka. Amzat ya kama buga ƙofar gidan da ƙarfi. A fusace Kimaratu ta zo ta buɗe ƙofar ta ce, "Wane ne yake neman fasa mini ƙofar gida haka? Ka kama gabanka, ina da abokin kwana a ciki." Kurjaka sai Amzat ya daka mata tsawa ya ce, "Buɗe ƙofar na shigo, ni ne sarkin yaƙi Amzat." Jikin Kimaratu na karkarwa ta yi sauri ta buɗe ƙofar. Nan take Amzat ya miƙa mata jaririn, sannan ya danƙa mata jakar kuɗi cike da dinari ya ce, "Wannan kuɗi ne dinari 300,000. Ki riƙe su ki reni wannan jariri har zuwa lokacin da na buƙace shi. Idan wani abu ya taɓa lafiyarsa, a bakacin ranki." To masu sauraro, Shin Sarki Zamaru zai cika alkawarin da ke tsakaninsa da Boka Hizainu? Yaushe ne Shamilat za ta sake ganin ɗanta? Me zai faru idan ɗan Shamilat ya girma? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce, maɗu a littafin Kisan Gilla littafi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ne da na karanta muku littafin, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, fata littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na biyu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labarin. Kada dai ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namban, ba fa sai kun wahalar da kanku ba. Za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.